Matsalar da muke fuskanta yanzu, bacin hukumar zaɓen ba irin ta da ba ce, kotun ba irin ta da ba ce, 'yan sandan ba irin na da ba ne, SSS ɗin ba irin na da ba ne. To sai kuma aka wayi gari za a ce wai profesa malamin jami'a sai i kasance akan abin duniya, kuɗi, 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 money the root of all evils, sai yi maguɗin zaɓe, ɗan sakandare failure ya zama shugabansa a matsayin gwamna ko ma shugaban ƙasa, balantana ɗan majalisar tarayya ko sanata.
Irin wannan matsala ce ta kawo har gwamna guda yake suɓutar ba suɓutar baki ba, misali yake rawar baki dangane da karanta.
Dan Allah, da ya cancanta, da yana da ilimin da goguwar da ƙwarewar, ya za a yi wannan dambarwa? Ko giya isha ko cocaine ike sha.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban rundunar adalcin tarayyar Najeriya, a baya-bayan nan an gano gwamnan Edo a wani bidiyo yana ta tataɓurza dangane da karanta adadin kasafin kuɗin da ya gabatar wa majalisar dokokin jihar. Wace ɗauraya za a yi dangane da wannan lamari, duba da wasu suna kallon kamar abin takaici ne da baƙin ciki, duba da lamba ɗaya a jiha a same shi da wannan taɓargaza misali?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم. Wannan abu ba wai wani abu ne wanda za ka ɗauke shi a kan sabon al'amari ba. Illa ya bayyana ne a irin wannan halin da ake ciki na damuwa kusan kowa, musamman kuma a area da ya faru yanzu. Idan baka manta ba, na sha gaya maka ni experience ɗina ne akan kaina. Lokacin zan yi takara a 1983 na zama sanata a Kano Central Senatorial District, hukumar zaɓe ta wancan lokaci sai da tura ni gurin wato ma'aikatan kotu ko kuma kotu da SSS da 'yan sanda. Aka yi binciken ƙwaƙwaf, aka tabbatar na cancanta da in kowace irin takara, ba da kowane irin laifi, kuma duk irin abin da ake buƙata na cancanta na wadata da su. To, kuma na sha gaya muku cewa matsalar da muke fuskanta yanzu, bacin hukumar zaɓen ba irin ta da ba ce, kotun ba irin ta da ba ce, 'yan sandan ba irin na da ba ne, SSS ɗin ba irin na da ba ne. To sai kuma aka wayi gari za a ce wai profesa malamin jami'a, profesa wanda yake ya yi digiri ɗaya, ya yi na biyu, ya yi na uku, har ya tsallaka ya kai profesa ƙolƙoli.
Na ƙwara kenan.
Kuma shi malami ne a makaranta. Aka zo aka ɗora masa alhakin ya je ya gudanar da zaɓe. Amma saboda lalacewar al'amuran ƙasar nan a halin yanzu, sai i kasance akan abin duniya, kuɗi, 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 money the root of all evils, sai yi maguɗin zaɓe, ɗan sakandare failure ya zama shugabansa a matsayin gwamna ko ma shugaban ƙasa, balantana ɗan majalisar tarayya ko sanata. To duk irin waɗannan masifun da muke fama da su, shi ne ba nake cewa yanzu saboda Allah irin wannan yanayi kake cewa ɗauko matasa su zo su yi maka me in za su kansu an ɓata su da irin gurɓatattun abubuwa iri daban-daban.
Irin wannan matsala ce ta kawo har gwamna guda yake suɓutar ba suɓutar baki ba, misali yake rawar baki dangane da karanta.
Dan Allah, da ya cancanta, da yana da ilimin da goguwar da ƙwarewar, ya za a yi wannan dambarwa? Ko giya isha ko cocaine ike sha. To bari na yanzu duk komai an haɗu, ga cocaine ɗin, ga giyar, ga ƙwaya, ga ba abin da ba za ka samu ba. To aka zo a ce yanzu saboda Allah akwai abin kunya da ya wuce irin wannan? Ina 'yan sandan, ina SS ɗin, ina hukumar zaɓen, ina ma ilimin jami'ar?
Haka.
To saboda haka irin wannan masifu ne kawai, sai dai mu ta roƙon Allah Ubangiji Allah ya ba mu ikon kaucewa duk irin wannan hanyoyin da suka jefa waɗansu mu a cikin irin halin da muke ciki yanzu. Ko mu roƙi Allah ya gafarta mana baki ɗaya, ya ba mu ikon canjawa, tunda Allah ba zai canja ba sai mun canja.
To Allahumma.